At-takbir. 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 To, Allah ya karɓa. Na'am.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ya karɓa muna. Allah ya ba da lada. Na'am, in za ku duba kun ga mun yi poster ko? Kowa ya gani, muka ce insha Allah malamin mu Malam Bashiru shi da Sheikh Muhammad Umar Jallo da kuma imamu na Ahli Sunna wal Jama'a a Shama Branch, za ku ga su ke kan poster da za su zo wannan wa'azi. Kun san kullum dai muna tuna wannan aya da Allah ke cewa wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. To, Malam Bashir, ina ganin Ramadan na kwana 10 ya je umra. Ramadan na kwana 10 ya je umra, shi yasa sauran azumin duka a Saudiya yayi azumi. Kuma watan gana kwana 8 shekaran jiya ya dawo. To kuma da wuya mutum ya je aikin umra ko hajji, in ya dawo gida sai ya zo da kata. To abin da ke ciki ne Malam Bashiru bai samun zuwa. Amma babban malaminmu a Sheikh Muhammad shi Allah ya kawo mana shi yana tare da mu. Kuma da malam zai zo kuma ya koma kawo mana babban malami a Sheikh Alkanawi. Shi ma yana tare da mu. To shi sa don kila ba in ba ku ga Malam Bashiru ba, ka ku ce kila an yi poster an sa shi bai zo ba, ko an yi camouflage ne aka sa shi. A'a, mun yi magana yanzu haka da zan samu ku audio ma kuka ji muryan shi kun gane kamar gaskiya bai da lafiya. Muna roƙon Allah, Allah ya ba shi lafiya. Wannan murya mai albarka Allah ya sake. Haka imamu kuma shi ma bai jin daɗi. Imamu mu Imamu shi ma bai jin daɗi, shi ma Allah ya ba shi lafiya. Amma ku buɗe kunnen ku insha Allah wa'azi dai wallahi za ku sha wa'azi insha Allah. Don ga Asadus Sunnah na tare da mu, sannan Sheikh Alkanawi kuma na tare da mu. Wannan shine abin da ke ciki. Wassalamu alaikum warahmatullah.
To, jama'a, Allah ya karɓa muna, Allah ya ba mu lada da ke ciki, sannan Allah ya ba mu ikhlasi. Kamar yadda malam yayi bayani, insha Allah kuna tare da Malam Alkanawi a yanzu nan. Kun dai ji bayanin da malam yayi. A Malam Adam, Allah ya saka mai da alkhairi, yayi wasu karatuttuka masu gaba guda biyar, wato wanda ya kamata mutum ya riƙe wannan kuma kare wasa da shi, ka mai da shi guzuri da za ka dinga gane Ubangijinka. Ya ambaci ba wanda ya san a wace rana za a yi tashin kiyama. Sa'annan idan mutum ko mace tana da juna biyu, me za ta haifa? In ma an iya an gano abin da ke ciki ya tabbata, to in ya zo duniya guntu ne ko dogo ne, babu mai wannan ilimi sai Allah. Sa'annan in ya zo duniya mai arziki ne ko talaka, me zai zama, ba wanda ya sani. Sannan ya yi bayani game da saukar ruwan sama, cewa wato akwai ilimi da ya zo na zamani, ayya a ce yau ko gobe an yi ruwa. To in haka ɗin ma ya tabbata, to ruwan adadi nawa zai sauka, sannan daga ina da ina zai kai, ba wanda ya sani. Sa'annan mutum bai san abin da zai yi gobe ba. So nawa nawa mutum ya yi niyya gobe za a yi kaza, sai wani zazzaɓi ya zo ko wani uzuri ya zo ya hana shi. Kaga ba wanda ke da ilimin wannan sai Allah. Sa'annan daga na ƙarshe sai ce babu wanda ya san a wani gari zai koma ga Allah. Mutum nawa an ka haife shi misali Nijar ko Mali ko Burkina ko Nigeria ya zo ya rasu Ghana. Mutum nawa an ka haife shi Ghana ya je Nigeria ko ina ya je ya rasu. Kaga baka san inda za ka rasu ba. Wannan kuma akwai wani fa'ida wanda kowa ya kamata ka mai da hankali, ka yi taka tsantsan. Kai da baka da ilimin waɗanga ababa guda biyar, to ina kai kuma ina rigima, ina kai kuma ina gadara. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Muna tare da babban malaminmu Malam Sani Rabiu Alkanawi hafizahullah. Shak ya shirya, bismillah. At-takbir. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙaddara saduwanmu a wannan guri mai tarin albarka, wannan unguwa mai albarka, wacce tana daga cikin unguwanni da muke alfahari da su a wannan ƙasa mai albarka, saboda yadda ta tattaro ga waɗansu jajirtattun malamai. Kamar yadda ko da yaushe idan na zo gurin wa'azi, su Sheikh Muhammad Umar Jallo suna gefe, aka ce in yi karatu, ba na iyawa, amma sai dai nakan yi tawakkali ga Allah. Na san cewa in dai na bi umarni to Allah zai mun gamdagatar, ko ba komai ba a samu abin da za a faɗi. To shi yasa ban yi ƙasa a gwiwa ba na taso. To cikin ikon Allah akwai waɗansu abubuwa da na ga yana da kyau mu kalle su, ba don komai ba saboda a matsayinmu na ɗalibai za su taimaka mana gurin sanin yadda za mu ma'amalanci 'yan uwa, gurin sanin yadda za a yi mai wa juna uzuri, musamman ahalis sunna. Aƙida ta ahalis sunna aƙida ce wacce ta kafa akan wa'insu usul, wanda so da yawa kakan samu takaici, kakan ji damuwa idan ka ga wa'insu ɗalibai suna gudanar da abubuwa na da'awa, suna tunanin sun dace da wannan usul ɗin, amma sun saba wa wannan usul ɗin, ko kuma sun yi wa usul ɗin wani fahimta na ba daidai ba. Shi yasa a gurguje insha Allah cikin wannan usul na aqida Ahlus sunna wal jama'a za mu ɗan ɗauko guda uku ko biyu. Guda uku ina ganin sun isa mu ɗan yi bayani a takaici. In kuma ba mu ƙarasa ukun ba lokaci yayi, insha Allah wata ran ma haɗu. Daga cikin usul na Ahlus sunna wal jama'a akwai al-i'tiqad bi anna musamma al-iman wa i'tiqadun bil jinani wa qawlun bil lisani wa amalun bil jawarihi wal arkan, wa annahu yazidu bit ta'ati wa yanqusu bil ma'siyah. Daga cikin usul na aqida Ahlus sunna wal jama'a akwai ƙudiri da cewa imani, abin da ake kira da imani shine abin da ya ƙunshi abubuwan nan guda uku. Na farko, ƙudiri a zuciya, sa'annan na biyu faɗi da harshe, sa'annan na uku aiki da gabbai. Wannan shine abin da in ka tattara su imani ya cika. Shine ka faɗi la ilaha illallah da bakinka, faɗin kaɗai bai isa ka sha ba, sai ka ƙudirce a zuciyarka. Sa'annan bayan ka ƙudirce a zuciyarka baka sha ba, sai ka yi aiki da gabanka. Wannan shine ka samu cikakken imani, cikakkiyar aƙida. Sa'annan kuma bayan haka, shi wannan imani naka yakan daɗu ta hanyar ɗa'a wa Allah, sannan yakan samu tawaya ta hanyar saɓa wa Allah. Wanda kamar yadda Imamul Lalaka'i a cikin As-Sunna ya kawo wata magana ta Imamu Shafi'i, yace ijma'i ne tun daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa tabi'ai da kuma waɗanda suka riska, dukkaninsu suna faɗin abin da muka bayani a baya.
Imamul Lalaka'i ya kawo magana ta Imamu Shafi'i da ke cewa kana al-ijma'u min as-sahabati wat-tabi'ina wa man adraknahum yaquluna al-iman qawlun wa 'amalun wa niyyatun wa la yujzi'u wahidun min as-salasati illa bil akhar. Imam Shafi'i ya ce ijma'i ne. Mun sa abin da ake nufi da ijma'i shine ittifaqu mujtahidil umma fi asrin min al-usuri ala mas'alatin shar'iyya aw kama qalu. Shine malamai na duk duniya su tattaru su haɗu akan wata mas'ala ta addini cikin wani zamani daga cikin zamaninnika wanda ba kowa ne yake ijtihadi ba, sai ya cika shurut na ijtihadi ya kasance mujtahidi, wanda wannan ba za mu kai bayani ga wannan ba. To dai ijma'i idan aka yi yana daga cikin dalili na uku cikin dalilan da aka yi ittifaki a kansu. Na farko akwai Qur'ani, na biyu akwai sunna, na uku shine ijma'i. Sa'annan na huɗu shine qiyasi, duk da cewa akwai zantuka na waɗansu malamai, amma za ka ga ba saɓani ba ne, wa'annan hudun dai su ne wa'anda aka yi ittifaki a kai. To ijma'i baya halatta a saɓa. Imam Shafi'i yake cewa ijma'i ya kasance tun daga sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da tabi'ai waɗanda suka biyo bayansu, ya ce da waɗanda muka riska dukkaninsu abin da suke cewa imani faɗi ne da harshe ka furta kalmar shahada da kuma aiki da gabbai, sa'annan kuma da ƙudiri a zuciya shine niyya. Imam Shafi'i ya ce wala yujzi wa'idun min as-salasati illa bil akhar. Ɗaya daga cikin ukun nan baya isa face sai ka hada da ɗayan. Da mutum zai zamanto ya furta kalmar shahada sa'annan kuma yana sallah amma babu itikadi a zuciyarsa, wannan ba mumini ba ne, ya zamanto munafiki kenan. Shine faɗin Allah cikin suratul Baqara, wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Allah ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane, may yaqulu, akwai masu cewa amanna billahi, mun yi imani da Allah, wa bil yawmil akhir, mun yi imani da ranar lahira. Amma ƙarshe Allah sai ya ce wa ma hum bimu'minina, su wannan ba mu'mine ba ne. Saboda me? Yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Da haka ka faɗi sa'annan kai aiki amma babu Allah a zuciyarka, wannan ko ka faɗi la ilaha illallah ba za ta yi ma amfani ba. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ke faɗi cikin hadisi, ya ce man qala la ilaha illallah sadiqan min qalbihi dakhala aljanna. A wata ruwayar khalisan min qalbihi dakhala aljanna. Duk wanda ya ce la ilaha illallah yana mai gaskiya a zuciyarsa, abin da ya faɗi kan harshensa ya dace da abin da ke zuciyarsa, manzon Allah ya ce wannan zai shiga aljanna. Ashe wanda bai faɗi da ikhlasi ba, babu Allah a zuciya, babu aqida a zuciya, wannan abu ba zai masa amfani ba, babu shiga aljanna kenan. Sa'annan kuma imani ba ka faɗi ba ne kawai ko ka ce a'a ka san Allah, kamar yadda jahamiya suke faɗi. Shi yasa malamai suka ce laysal imanu mujarradal ma'rifa. Imani kawai ba ka san Allah ba ne shikenan a zuciyarka, amma babu aiki a aikace, kuma baka faɗi ka furta a baki ba, shi ma wannan ba imani ba ne. Wannan ya koma imanin kafirai da masu musun Allah, kamar yadda Allah ke cewa wajahadu biha wastaiqanataha anfusuhum zulman wa uluwa.
Allah ce sun yi jayayya da abautatawa Allah, sun yi jayayya da kadaita Allah, sun yi jayayya da cancantar Allah cikin bauta. Amma Allah sai ce wastaiqanataha anfusuhum, zukatansu sun yadda, sun aminta, sun sakankance. Sai Allah ya ce zulman, saboda zalunci, wa uluwan, da kuma dagawa. Shi yasa Allah ke faɗi dangane da kafirai, Allah yake cewa, Allah ya ce fa innahum la yukazzibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lalle su ba sa ƙaryata ka, a'a, sai dai waɗanda suka yi zalunci, suka kafircewa ayoyin Allah, su ne wanda suke jayayya da cancantar Allah gurin bauta. Su waye suka sawa manzon Allah al'amin? Su ne. Lokacin da Ka'aba ta rushe, za a jaddada ginin ɗakin Ka'aba. Kowace kabila tana so a alfahari da ita, a sata a kundin tarihi. Ya kasance dutsen Hajarul Aswad, wanda dutse ne da aka ɗauko shi daga cikin gidan aljanna. Kowace kabila tana so a ce ita ce ta kama wannan dutsen ta sa a bigire, ana ta jayayya, ana rikici. Sai wa'yansu suka ce to a tsaya, don haka mu sa ƙa'ida, duk wanda ya fito ta wannan ƙofar shine wanda zai yi mana hukunci, duk abin da ya zartar da shi za a yi amfani. Suna cikin wannan yanayi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bullo ta wannan ƙofa. Suna ganinsa suka ringa cewa radina bil amin, radina bil amin, mun yadda da amintacce. Amma lokacin da ya tattara su ya ce Allah ne ya aiko shi, Abu Lahab ya ce li hadha jama'atana tabban laka, saboda wannan ne ka tattara mu, halaka ta tabbata a kanka. Shi yasa Allah ya ce fa innahum la yukadhibunaka walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yaj'adun. Haka Allah ya ce alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Allah ya ce waɗanda muka ba su littafi suna sanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar yadda suke sanin ƴaƴansu. Amma Allah ya ce a wata ayar falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi, yayin da abin da suka sani ya zo musu sai suka kafirce wa shi. Shi yasa kawai ka sani baka yi a aikace ba, baka furta ba, wannan imanin bu zai ma amfani ba. Shi yasa ba wai mujarradin ma'arifa kawai shikenan ka sha ba. Sa'annan kuma mu sani imani cewa kayi ƙudiri, sa'annan kuma ka faɗi a baka amma baka yi aiki ba, wannan ma ba zai ma amfani ba. Kamar yanda aƙida ne na murji'a. Amma daga ciki akwai waɗanda suke da saɓani tsakaninsu da ahlus sunna, kamar murji'atul fuqaha, wanda daga cikinsu akwai Abu Hanifa, wanda malamai suka ce wannan saɓani da ke tsakaninsu su da ahlus sunna saɓani ne lafazi, don haka la ta'asira lahu. Shi yasa Abu Hanifa shi ma ahlus sunna ne. In ka dubi cikin littattafansa zaka ga yanda yake bayanin aiki da shari'ar addinin musulunci. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Lamiya nasa, ya sa'ili an madhhabi wa aqidati rizqal huda man lil hidayati yas'alu isma' kalama muhaqqiqin fi qawlihi la yansani anhu wa la yatabaddalu hubbu as-sa'abati kullihim li madhhabun wa mawaddatul qurba biha atawassalu. A can ƙarshe da ya gama sai ya ce hadha i'tiqadu shafi'i wa malikin wa abi hanifata thumma ahmad yunqalu. Kaga ya sa Abu Hanifa a ciki. To shi yasa imani ba wai kawai zaka faɗi ba ne ka kudirce ba aiki. Kana musulmi baka sallah, Kana musulmi baka azumi, kana musulmi baka aikata addini da gaɓoɓinka, wannan ba mumini ba ne kai, kuma baka cikin Ahlus sunna. Saboda su Ahlus sunna sun tattara abubuwan nan guda uku, su ne imani, kamar yadda muka yi bayani. Shi yasa za mu ga akwai aiki wanda aiki ne tataccen aiki, amma Allah sai ya ambace shi da imani. Cikin suratul Baqara, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kallon Baitul Maqdis, Allah madaukakin sarki ya saukar da aya: qad nara taqalluba wajhika fis sama'i falanuwalliyannaka qiblatan tarda'a fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatara ila akhir al-aya. Wanda lokacin da Allah ya umarci manzon Allah da ya kalli ɗakin Ka'aba, sai waɗansu daga cikin musulmai suka ringa yin magana suna cewa yaya ƴan uwanmu waɗanda da suke kallon Baitul Maqdis sun yi sallah, yaya makomar sallarsu? Kaga aiki suka yi. Sai Allah ya saukar da aya. Allah ya ce wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum inna Allaha bin-nasi lara'ufur rahim. Bi ma'ana wa ma kana Allahu liyudhi'a salatakum ila Baitul Maqdis. Sallah ne, aiki ne, amma Allah ya kiraye ta da imani. Allah ya ce wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum, Allah bai zamanto zai tozarta aikin ku ba. Sallah suka yi. Kaga Allah ya kiraye aiki da sunan imani. Shi yasa wayannan abubuwa guda uku cikin usul na aqida ahli sunna wal jamaa shike tattaruwa imani ya zamanto cikakke. Sa'annan kamar yadda muka yi bayani a aqida ahli sunna wal jamaa, shi imanin nan yazidu bi ta'ati wa yanqusu bil ma'siyah, yana ƙaruwa ta hanyar da'a wa Allah. Me da'ar Allah? Shine duk abin da in ka aikata shi akwai soyayyar Allah a ciki, Allah zai soka. Akwai yardar Allah a ciki, Allah zai yarda da kai. Akwai kusanci zuwa ga Allah, Allah zai kusanto da kai. Shine ta'a. To shi imanin nan yakan ƙaru ta hanyar da'a wa Allah, kamar yanda yakan ragu ta hanyar saba wa Allah. Ayoyi cikin Alkur'ani burjik sun nuna imani yana daɗuwa. Cikin suratu Ali Imran, in ban yi kuskure ba, Allah ya ce alladhina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, sai Allah ya ce fazadahum imana. Munafikai suka tattaru suka ce wa muminai, kafirai fa sun tattara sun ci dako suna jiran ku, dan haka ku ji tsoron su. Sai Allah ya ce fazadahum imana, hakan sai ƙara musu imani. Ashe imani yana da duwa. Cikin suratul Anfal Allah yana bayanin muminai, Allah ya ce wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalu. Allah ya ce muminai idan ana karanta musu ayoyin Allah sai ayoyin su ƙara musu imani kuma suna dogaro wa Allah. Haka in ka duba cikin suratul Tauba, Allah madaukakin sarki ke cewa wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana. Sai Allah ya ce fa ammal ladina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Kaga fazadatuhum imanan. Haka a cikin suratul Ahzab Allah ya ce walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu. Sai Allah ya ce wa ma zadahum illa imanan wa taslima, wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Hakan nan in ban manta ba ko ban yi batan lissafi ba, cikin suratul Fath Allah ya ce huwa allazi anzala, huwa allazi anzala, ya salamu. Allah ya ce huwa allazi anzala, huwa allazi anzala as-sakinata 'Alal mu'minina, huwa alladhi anzala as-sakinata 'alal mu'minina liyazdadu imanan ko ma'a imanihim. Haka ayat take in ban manta ba. Allah ya ce huwa allazi anzala as-sakinata 'alal mu'minina, sai Allah ya ce liyazdadu imanan ma'a imanihim. Haka ayoyi da yawa sun nuna imani yana da duwa. To a aqida ahli sunna, iya da'aka wa Allah, kai ne sallah, kai ne azumi, kai ne fidda zakka, kai ne salatin annabi, kai ne istighfari, kai ne hailala, zikiri na safe, zikiri na yamma, na kwanciya bacci, na shiga ban ɗaki, na fita daga gida, na shiga gida, na sa kaya, na shiga kasuwa. In kana haka sai Allah ya ringa ƙara ma imani, saboda imanin yakan dadu. Hakan nan hadisai da yawa sun nuna, hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun nuna haka. Akwai hadisin Abdullahi dan Umar, wanda Abdullahi dan Umar ke cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa'adha nisaa, manzon Allah yayi wa mata wa'azi. Faqala, sai ya ce, ma ra'aitu min naqisati aqlin wa dinin adhaba li lubbi ar-rajul al-hazim min ihdakunna. Manzon Allah ya ce banga masu tauyayyen addini ba, masu tauyayyen hankali, wanda kuma duk da aka mafi tafiya da tunanin mutum namiji mai tunani, duk tunaninka mace ce za ta juya ka. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce tare da haka min ihda kunna, daga ɗayanku. Kaga faɗin manzon Allah ma ra'aitu min naqisati aqalin wa dinin, ashe akwai tawaya gurin addini, akwai cika gurin addini. Kamar yadda ke faɗi cikin hadisin Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Yace mafi cika, kaga akmalu ismu tafdil, mafi cikan mu'minai imani. Ashe akwai wanda ya fi cika wajen imani, ashe akwai mai tawayayyen imani. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya fi cika gurin imani shine wanda ya fi su kyawun ɗabi'a. Idan ɗabi'arka tana da kyau, to kafi wanda ɗabi'arsa ba ta da kyau cikan imani. Wannan a taƙaice shine asali daga cikin usul na aqida ahli sunna wal jama'a. Sai na biyu cikin aqida na ahli sunna wal jama'a, akwai ƙa'ida da ya kamata ɗaliban ilimi su kula da ita sosai, su fahimce ta sosai. Rashin fahimtar ta ne kaga ana samun wani ya zo ba abin da ya yi wa addini, baka yaɗa sunna ba, baka karantar da sunna ba, baka koyi sunna ba, karatun naka bai kai cikin cokali ba. Amma kana zuwa idan kaga wa'yansu sun tsufa cikin hidimtawa Allah, wanda kai da aka ce ka zo ka tsaya nan kai wazi baka isa ba, su suka share ma hanya. Amma yanzu kadai ka gansu da wani kuskure, sai ka zo ka cire su ka ce ai ba ahli sunna ba ne. To wannan ma yana daga cikin asali da wa'yansu masu da'awar karatu suke jahiltarsa, wanda mu sani akwai ƙa'ida cikin usul na aqida ahli sunna wal jama'a, shine at-takfiru wat-tabdi'u wat-tafsiqu kulluha ahkamun shar'iyyatu. Fal aslu 'indahum fi dhalika kullihi yufarriquna bayna al-hukm al-mutlaq ala man irtakaba shay'an min dhalika biqawlin aw fi'lin wa bayna al-hukmi ala muslimin mu'ayyanin illa idza uqimat alayhi al-hujjatu wa tahaqqaqat ash-shurutu wa intafa'at al-mawani'u wa zalat ash-shub'atu 'an al-muta'awwil wal-jahil wal-ma'dhur, wa dhalika fima yumkinu jahluhu wa ta'wiluhu. Musani at-takfir, kafirtawa, wana kafiri ne, Wane kafiri ne, wat-tabdi'u bid'antawa, wane ɗan bid'a ne, kai ɗan bid'a ne, wat-tafsiqu fasikantawa, wane fasiki ne. Mu sani wa'annan dukkaninsu hukunce-hukunce ne na shari'a. Shi yasa malamai suka ce at-takfiru haqqun lillahi ta'ala, faman kaffara ahadan. At-takfiru suka ce haqqun lillahi ta'ala, fala yukaffaru ahadun illa man kaffarahu Allah wa rasuluhu aw ajma'a al-muslimuna ala takfirihi. Suka ce at-takfiru kafirtawa haqqun lillahi ta'ala, haƙƙin Allah ne. Dan haka fala yukaffaru ahadun, ba a kafirta wani mutum illa man kaffara wallahu wa rasuluhu, sai dai wanda Allah da manzansa suka ce kafiri ne. Aw ajma'a almuslimuna ala takfirihi, ko musulmai suka yi ijma'i kan cewa wani kafiri ne, suka tattaru. Shi yasa dukkanin wanda ya kafirta wani ko ya bid'antar da wani, in dai ana shari'ar addinin musulunci, in ya kai ƙararsa dole sai an masa ta'aziri. Saboda in ka ce mutum kafiri ne, yanzu ka ce matarsa ta saku, yanzu ka ce in ya mutu ba za a yi masa sallah ba, yanzu ka ce in ya mutu ba za a binne shi a makabartan musulmi ba, yanzu ka ce in ya mutu ba za a roƙa masa gafarar Allah ba. Kawai in ya mutu za a je gefen gari a yi rami a haka kawai saboda kaiye wa jama'a wari, haka kace. Sai ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ke cikin Bukhari, ya ce marra ma mu'minan bi kufrin fa huwa ka qatlihi. Yace duk wanda ya jefi mumini da kafirci kamar ya kashe shi ne. Haka a wani ruwayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yarmi rajulun rajulan bil fusuqi wa la yarmihi bil kufri illa irtaddat alaihi in lam yakun sahibuhu kadhalik. Yace mutum ba zai jefi wani mumini wani mutum da kalmar kafirci ba ko fasikanci, face wannan kalmar ta dawo idan shi ma abokinsa ba hakan yake ba. Nan malamai kamar yadda ke cikin Fathul Bari, wanda Ibn Hajar ya kawo zantukan malamai me yake dawowar. Wa'yansu malamai suka ce kafircin, wa'yansu suka ce a'a, munin zunubin da yayi in ya ce wa wani kafiri faɗin da yayi, to yanzu yayi babban laifi da Allah zai kama shi. To da aka idan abokin nasa da ya gaya wa haka shi ba aka ba ne, wannan laifin kalmar shi zai dawo zuwa gare shi. Ko dai a ina ne, tunda dai in ka faɗi ba amfana za ka yi ba, me ya kai ka faɗi. Shi yasa malamai suka ce duk wanda ya kafirta wani ba tare da dalili ƙarara ba wanda ya tabbata daga nassi na Alƙur'ani ko hadisi ingatacce wanda ba shi da ƙura, suka ce to ya cancanta a yi masa ta'aziri. Wanda mun san ta'aziri, alƙali in ya ga dama ya ce a yi ma bulala 500, in ya ga dama a ce a yi ma bulala 1000, har yakan iya kaiwa zuwa ga kisa. Saboda shi ta'aziri babu addi da aka iyakance, an miƙa wa alƙali. Da aka in kaji mutum na da'awar sunna yana cewa wane kafiri ne, wane kafiri ne, yana ayyana mutum, to wannan bai fahimci sunna ba, kuma ba shi daga cikin Ahlus sunna, dan usul ɗin Ahlus sunna ya saba wannan abin da yake. Shi yasa malamai suka ce at-takfiru wat-tabdi'u wat-tafsiqu kulluha ahkamun shar'iyyatun, hukunce hukunce ne na shari'a. To su Ahlus sunna suna bambancewa tsakanin Al-hukumul mutlaq da al-hukumul muayyan. Nan ma wa'ansu sukan yi ƙarancin fahimta sai su ce Ahlus sunna suna kafirtawa, amma an ka auna sai ka ga ba kafirtawa ba ne, ba su jahilci abin da suke faɗi ba, ba su wato sun jahilci abin da mai shi ke faɗi. Akwai wani wa'azi da Malam Anas, Allah ya ƙara masa lafiya, Malam Anas kuma shi aka zo da wani bidiyo aka ce ya ce kaza, wane kafiri ne, wane kafiri ne. Da na tsaya na kalli bidiyon da ya gama bayanin sa kakab, in kana da fahimta kai Ahlus sunna ne, ka san inda yake nufi. Da ya gama karantowa cikin littattafai wanda suka ce salatul fati kaza ne, suka ce kaza, suka ce kaza, wannan kafirci ne, wannan kafirci ne, yana ta yi. Daga can da ya gama sai ya ce mu mun yi bayani, mu ba mu kama sunan kowa ba. Wani ne an ce a nan masallacin hancinsa, sai ka je ka ce ka ji ko ya ce hancin Shehu, ya ce mu mun kirayi sunan Shehu. Kaga daga nan daga mai hankali sai ka gane ba takfirul mu'ayyan ai yake ba, kawai abu ne aka lissafo aka ce kafirci ne. To shin idan abu kafirci ne, in wani ya aikata ya zama kafiri? Ba haka yake ba. Shi yasa wannan ma yana da kyau mu fahimta, kamar yadda suke cewa laisa kullu man waqa'a fil kufri waqa'a al kufru alayhi. Ba dukkanin wanda ya afka cikin kafirci ba ne kuma yake zama kafiri. Dan ka aikata kafirci ba shi ke nuna kai dole sai ka zama kafiri ba. Dan kafin ta kai a ce ma kafiri, gaba na farko, shin ka san wannan abin kafirci ne? Shin ka san kafirci ne? Ɗaya kenan. Idan ka san kafirci ne, shin a zaɓin ka kai ko tilasta ka akai? Nan ma an ka zo, eh, ni haka na zaɓa, na san kafirci ne kuma zaɓi na ne. To kaga daga nan kuma sa'an nan to sai a ce ma to kaza kaza hukuncinka kaza. Amma da yawa masu da'awan musulunci suna shirka, wani wallahi bai yarda shirka yake ba. To ta yaya zaka nuna shi ka ce masa kafiri? Musamman yanda ake samun shubaha, kaga mutum ya zo ya rataye hoto, an ɗora shi, an yi amfani da jahilcinsa, shi gani yake wani waliyin Allah ne, kusanci yake ƙarawa da shi zuwa ga Allah. Jahili ne, inda ya san abin da yake. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah lokacin da yake tattaunawa da 'yan jami'a masu aƙidar ittihadi da hulul, shine Allah na cakuduwa da bayi, Allah na haɗewa da bayi. Ibn Taymiyyah yana faɗi, yana tambayar su kaza aqidar ku ne, su ce ƙwarai kuwa. Ibn Taymiyyah ya ce ana law wafaqtukum kuntu kafiran li'anni a'lamu anna qawlakum kufrun walakin la takfuruna indi li'annakum juhal. Ibn Taymiyyah ya ce da zan dace da ku kan wannan abin ni, saboda ni na san hukuncin, na san implication din da ke ciki, to da zan dace in ni na yi na zama kafiri. Sai ce amma ku ba kafirai ba ne ku, saboda ku jahilai ne. Haka a cikin Majmu'ul Fatawa ya kawo hadisin wani bawan Allah wanda ya wasilci wa 'ya'yansa, ya ce in ya mutu, ya ce a ƙona shi, idan an ƙona shi ya zama toka, rabi a sa ya bi iska, rabi a watsa a cikin ruwa. Yace saboda ba na son na haɗu da Allah, saboda in na haɗu da Allah zai min azaba. Haka ku aka yi, sai da ya mutu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke ba da labari, wanda sai da ya mutu Allah ya tattara shi, Allah ya tambaye shi me yasa yayi haka? Yace saboda tsoronka ya Allah, na san in ka kama ni zaka yi min azabar da baka taba yi wa kowa ba. Sai Allah ya ce ya gafarta masa. Kaga a nan yayi abin da kafirci ne bisa jahilci, saboda ya zaci in ya mutu aka tattara tokarsa aka kona, Aka sa ya bi iska, aka sa ya bi ruwa, ya ɗauka fanfanfan shi da Allah, ya ɗauka ba zai haɗu da Allah ba. Wannan kuma aikin kafirci ne da nassin Alƙur'ani. Za'ama alladhina kafaru allan yub'asu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allah yasir. Allah ce za'ama alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta sun yi zaton allan yub'asu, cewa ba za a tashe su ba. Kaga ashe wanda yayi inkarin tashi in ya mutu ashe kafiri ne. Amma ga wani jahili ya jahilci kudurar Allah. Ibn Taymiyyah ya ce wannan mumini ne, mumini ne, amma tsoronsa wa Allah ya kai shi yayi abin da kafirci ne, kuma Allah ya gafarta masa. Shi yasa to irin wannan gurin takfiri ko wajen badda'awa, wanda hatta a wajen magabata salaf sukan ce laisa kullu man irtakaba khata'an bi ijtihadin, suka ce walau kana mi'ata khata'in aw waqa'a fil bid'ati aw khalafa aslan min usul sunnah bi jahlin sara mubtadi'an, li'anna man sabata intisabuhu ila sunnati bi bayyinatin la yakhruju minha illa bi bayyina. Haka yake a wajen salaf, cewa ba dukkanin wanda ya aikata wani kuskure ta hanyar ijtihadi ya nufaci Allah, wani tawili yayi. Akwai sahabin da ya halatta giya bisa tawili, bisa rashin sani, sahabbai kuma ba su kafirta shi ba, ba su kafirta shi ba saboda me? Bisa ta'awili yayi ya halatta giya din. To shi yasa a wajen salaf ba dukkanin wanda yayi kuskure ta hanyar ijtihadi, wa'ansu malamai ma suka ce koda kuskure 100 ne kuwa, aw waqa fil bid'ati, ko ya fada cikin bid'a, abinda yayi bid'a ne, aw khalafa aslan min usuli sunna bi jahlin, ko ta hanyar rashin sani ya saba wa wani asali daga cikin usul na aqida Ahlus sunna wal jamaa, sara mubtadi'an, kawai ya zamanto dan bid'a. Wa tudaru karamatuhu, a ce duk abin da yawa addini da su ake da'awa, da su ake kaza, ake kaza, suke koyarwa, suna da ɗalibai, suke wa'azi, suke zuwa musulantar da mutane, a ce duk wannan aikin da ya tashi a banza. Aiko idan da a ce wannan aƙida ce ta musulunci, da za a ce addinin ba shi da adalci kenan. Kayi aiki kyakkyawa 1000, amma an samu kuskure a ɗaya, a ce addinin zai yi watsi da guda dubun. A wannan aiko addini ne ba na musulunci ba, na masu hankali. Bai kamata ya zamanto haka ba. Saboda ƙa'idar man sabatan tisabuhu ila sunnati bi bayyinatin la yakhruju minha illa bi bayyina. Idan wani an sani ahli sunna ne, yana kira zuwa sunna, yana koyar da tauhidi, yana karantar da al'umma, yana ɗabbaka sunna, an san shi a ahli sunna, to baya fita daga sunna sai dai da dalili. Saboda al-yaqinu la yuzalu bishakki. Yaqini ne cewa ahli sunna ne, wani shubhaka da wani kama shi da laifi baka isa ka fitar da shi daga da'irar ahli sunna ba. Wani fahimtarka shi ma yayi wata fahimta, baka isa ka fitar da shi daga ahli sunna ba. Amma yanzu waɗanda suka